ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun Kitabu Tauhid, za mu tashi darasi na 51, babu ma ja'a fi kathratil halif, babun da ya zo a kan tsawatarwa bisa yawaita rantsuwa. Mutum ya zama mai yawan rantsuwa. Ita rantsuwa a musulunci kashi huɗu ce, don ka fahimci babun. Akwai yaminani tukaffarani wa yaminani la tukaffarani. Akwai rantsuwa guda biyu da ake musu kafara, akwai kuma rantsuwa guda biyu da ba a yi musu kafara. Ɗaya saboda mu ƙarancinta, ɗaya kuma saboda muninta. Yaminani da ake musu kafara shine sa'afa'alu ko la afa'alu. Ka ce zan yi, wallahi zan yi, sai ka ƙi, wallahi ba zan ba, sai ka yi. Kaga abu ne duk na gaba. Zan yi, wallahi zan yi, sai ka ƙi, wallahi ba zan ba, sai kuma kaga ya kamata ka yi. To wannan in ka karya wannan rantsuwar, to shine kafarar da Alkur'ani ya faɗa, ita za ka yi. Rantsuwa guda biyu kuma ba a mata kafara. Ɗaya rantsuwa ce da mutum ya saba da ita a bakinsa, ba ƙulla ta yake ba, ya mai da ita cikin yarensa. Ifa'al bala wallahi la wallahi. Shi wallahi a gurinsa kamar magana ce, ba rantsuwa ba ce. Haka ne wallahi, ya zo wallahi, ya tafi wallahi, ya shigo wallahi, ya tsaya wallahi, ya tafi wallahi, komai sai ya sa wallahi. Shi wallahi ta saba a bakinsa ne, wallahi kuwa, haka ne wallahi kuwa, haka wallahi kuwa. Da kai mai magana yana ce maka wallahi, shi ma yana cewa wallahi. Haka wallahinsa ba ta rantsuwa ba ce, ta sabo ce a baki. La yu'akhizukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum. Allah ba zai kama ku da yashashshiyar rantsuwa wacce ba a riga an kulla ta ba, ba a yi ta da niyyar rantsuwa ba, ba a kuma ƙudiri rantsuwa da ita ba. Babu ƙasadu, babu niyyatu, ba a nufa ba, ba a kuma kulla rantsuwa da ita ba. To wannan ita ba za a mata kafara ba, kamar da Nana Aisha ta ce shine bala wallahi la wallahi. Duk komai zaka ce sai ka ce wallahi, sawa'un kore abin zaka yi sai ka ce wallahi, in tabbatarwa zaka yi sai ka ce wallahi. Haka ne wallahi, ba haka ba ne wallahi. Eh, ya zo wallahi, ya tafi wallahi, zan shiga wallahi, zan fito wallahi. Shi wallahi nan ta zame masa kamar wuridi. Kuma kowa za ga akwai kalmar da yake saba ita, wani ya saba da subhanallah, wani ya saba da alhamdulillah. Kamar bature ne, you know, irin kai su aisar aka ce ana you know. To wani sai ya saba da wannan, ko turancin yake sai kaji tana subucewa tana fitowa. To wannan abubuwan kamar ya'ani ya'ani ne ga mai koyon larabci. Komai sai a ce ya'ani dakhala, ya'ani kharaja, ya'ani ja'a, ya'ani zahaba. Ya'anin ta zama masa baki. To irin wannan rantsuwa da ba a kulla ta ba, ba a yi niyya ba, ba a yi nufi ba, to Allah ya ce na yafe muku, wannan rahama ce daga Allah. Wani da ana kama shi da wannan rana ɗaya sai ya dubu. A ce za a ci da miskini goma goma sau dubu, ya shiga uku. Akwai kuma al-yaminul kadhib, al-yaminu alal kadhib. Mutum ya tabbatar ba haka ba ne, ya rantse haka ne. Ya tabbata haka ne, ya rantse ba haka ba ne. Wannan ita ce al-yaminul kadhib, na fayan wa isbatan. Ko rantsuwar da za a tabbatar da wani abu da ita, ko rantsuwar da za a kora wani abu da ita. Wacce ta fi hatsari a ciki, wacce za ta tabbatar an ci haƙƙin wani ko an kora haƙƙin wani. A gabanka ya ba shi rancen miliyan 1, Alƙali ya ce kana da shaida? Ya ce ina da shaida, amma mutum ɗaya ne tak. Sai aka kira ka, kai tsakaninka da Allah a gaban ka ya bashi wani ka ce wa sharri zai mu, ni na ma nake gari lokacin. Kaga nan wallahin da kace dan ka kora haƙƙin wani, ko kuma ya ce zo mu je in masa sharri, in mun je ka ce ina bin sa kuma ba na bin sa. Sai alƙali ya kira ka, kai tsakaninka da Allah wani yana mace sosai, a gabana ma ya bashi, kai ba ma har wata kace ta dan tsage aka canza ma ita ba, wai ƙara ma tabbatar da an karɓan kenan. A cikin kuɗin ba haka zare wata kace wannan da gam a jikinta a canza ma wata ba, a gabana aka yi. Me yasa kake haka da girman ka? Ashe kai ne ka ci girman ka faɗar da shi. To wannan shine rantsuwa akan ƙarya don tabbatar da, to in ta shiga haƙƙin wani, to a nan rigimar take. Alƙali ya yarda da kai, domin a musulunci ana ba da shaida ta fuskoki har guda tara, za mu ji su a gaba. Fuskoki guda tara wanda ake ba da shaida. Yanzu dai al-yamin guda nawa ce? Guda huɗu ce. Biyu ana mata kafara, zan yi ba zan ba, zan yi wallahi ba zan yi ba wallahi, zan yi wallahi na rantse zan yi. Misali a kisa sayyidina Abubakar, annabi alaihi salatu wassalam idan aka yi baki sai ya ce wanda yake da ƙarfi a gidansa akwai abincin mutum biyu ya ɗau mutum biyu, mai ƙarfin da zai ɗau mutum uku ya ɗauka, mai ƙarfin da zai ɗau mutum huɗu ya ɗauka, saboda baƙi suke ta shigowa zuwa wajen annabi don koyon addini, ba su da gida, ba su da abinci, sun bar garuruwansu, sun bar iyalin, sun zo annabi ya koya musu addini alaihi salatu wassalam. To jama'a suna yawa, to sai ya ce kowa ya ɗau mutum ɗaya kai gidansa. To in an gama darasi, ya san mafi yawa waɗanda suka zo baƙi ne, sai ya ce mallahu da'amul isnaini kafi salasa, arba kafi hamsa. Duk wanda yake da abincin mutum biyu a gidansa ya ɗau mutum huɗu, wanda yake da abincin mutum huɗu ya ɗau mutum takwas, za su ƙoshi. To in an tayi sai wani ya ɗau uku, wani ya ɗau biyu, wata rama an rasa baƙin sai ga ana kokawa akan wani baƙon guda ɗaya. Sai jama'a akwai baƙo a nan wanda akwai abinci fa a gida, in an gama karatu darasi wanda ya ga baƙo ne ya biyo gida ya ci abinci. Sai ya ce kowa ya ce ai ba baƙo ne, ce to yau ba ai baƙi ba kenan. Sai ce sai je iyalansa, to sai dai a ɗumama da safe, yau ba baƙi, mun yi abinci kuma da yawa. To sai na Abubakar a ranar sai ya ɗau mutum uku, shi ko manzo Allah sallallahu sai ya ɗau mutum 10. Wani ya ɗau ɗaya, wani ya ɗau biyu. To sai ya ce wa ɗansa Abdurrahman, ka tafi da su gida, shine babban ɗansa Abdurrahman, wannan na Aisha ne. Yace ka tafi da su gida, ka je ku fara, in an gama abinci a ba su yadda aka saba, ni zan tsaya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a ranar sai na Abubakar bai koma gida ba sai da ya magariba suka ci abinci da Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka yi isha, sai da ya tabbata Annabi ya shiga gida alaihi salatu wasalam, sannan ya tafi gida. Su kuwa baki da aka zo aka shirya musu abinci aka kawo musu, sai suka ce ina mai gidan? Aka ce yana can wajen Annabi. Sai suka ce to ba za mu ci ba sai ya zo. Abdurrahman ya ce to an ya wakilta ni in ba ku, kai zo ya tarabu ku ci abinci bai ɗauka laifi na. Suka ce ba ruwanka, mu ba za mu ci ba sai ya dawo. To can ko sai Abdurrahman ya ji motsin sayyidina Abubakar, sai ce inna lillahi raji'un, in ya zo ni zai kama da faɗa, ya ce na ki kawo musu abinci. Sai ya ce ya buya, yana zuwa sai ga abinci a masaki, ya ce ya ba baki abinci ba? Matarsa ta ce an kai musu, suka ce ba za su ci ba sai ka zo. Ya ce laifin Abdurrahman ne. Ina kace kai fito, in dai kana ji na rantse maka da Allah sai ka fito. Sai ko ya fito. Ya ce wallahi ba laifi na ba ne, na kai musu abinci da suka ce ba za su ci ba. Ya ce to baki suka ce gaskiya ne, mu ne muka ce ba za mu ci ba sai ka dawo. Eh, ba laifinsa ba ne, a ƙyale shi. Ka ji wai laifi ne baka ba bako abinci ba, yau kuma laifi ne ka ba bako abinci. Mutum ya aje malmalarsa biyu ya zo tarar babu ita, aka ce baki aka yi, ai yayi ta bala'i a garin. To saboda haka sai ce musu to ku ci mana ku, ai ni na riga na ci abinci tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai suka ce kai wallahi ba za mu ci ba sai ka ci. Abubakar ya ce ni kuma wallahi ba zan ci ba. Suka ce to ma ba za mu ci ba. Sai Abubakar ya shiru, sai ce to bari in ci din. Sai je ya sa hannu ya ci, ya ciyar da miskini guda 10. To ai abinci da aka fara cin abinci, da an yi loma sai abinci ya tsiro, da sun ci sai ya tsiro. Mata sai Abubakar ta ci, abinci bai kare ba. Abdurrahman ya ci, abinci bai kare ba. Baki guda uku suka ci, abinci bai kare ba.
Sai da Abubakar ya ce, to me yake faruwa ne a wannan abincin? Ya kamata in ɗauka in kai wa annabi masa bayani. Shi ne ya ɗauki abincin sai je gida annabi alaihi salatu wasallam ya ce, ya rasulullah, wani abu ya faru yau. Ya ce, kaji da ni da baƙina sun rantse ba za su ci ba, ni na rantse ba zan ci ba. To ni gaskiya sai na ga ina son su cin, haka ni sai na karyatawa rantsuwar na ci don su ci. Da haka kaga sun fi ni kenan ya rasulullah. Ce, san ba su fi ka ba, kai ne mafi nagarta, kai ne mafi daraja, da kai da ka karya rantsuwar ka dan ka ba su dama su ci abinci. Sai ce, to ya rasulullah, abincin kuma gashi ya zama wani iri, muna ci yana karuwa. Sai annabi ya ce, albarka ce. Sai ce, ina bakin nan na guda 10? Suka ce, ga mu ya rasulullah, kuma dama kowa ma ya zo da mutum kamar 20 ko 30. Sai ce, to duk ku kira wasu. Aka zo aka kewaye wannan masakin, aka dinga cin abincin nan, aka dinga cin abincin nan, abincin nan kowa ya koshi yana nan da yake. To mahallin shahid a nan, sun rantse, ya rantse. To wata ran zaka ga ɗan uwanka ma na jininka sai ya baka haushi. Ka saba kana bashi wani abu, sai ka rantse ka daina bashi, sai a zo a baka haƙuri. Sai ka ce, ai na rantse. Ce, a'a, duk da ka rantse din, karya rantsuwar ka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in ka rantse ba za ka yi wani abu ba, sai kuma ka ga yin yafi, to ka karya rantsuwar ka yi abin. Kada ka fake cewa ai na rantse da Allah. Wala ya'tal ulul fadl minkum wasa'ati an yutu ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Lokacin da aka mana na Aisha kazafi, cikin masu yada kazafin har da Misdahu. Misdahu kuma yaron Abu Sayyidina Abubakar ne. To da aka zane Misdahu, aka yi mabulala 80 na yada kazafi, sai Abubakar ya ce, yanzu kai duk alherin da nake ma za a ba ‘yata sharri har da kai a ciki, da haka na daina baka abin da nake baka. Allah ya ce, a'a, wala ya atal ulul fadli minkum wasa'ati. Kada dan kana da wadata, kana da iko, kana ci da mutum ya maka laifi, ka rantse ka daina ci da shi, to a ina zai ci? Allah ya ce, wal ya'fu wal yasfahu, ku yafe ku kauda kai. Ala tuhibbuna ku ba ku san abin da kuka yi min na yafe muku? Abubakar ya ce, muna so Allah. Ya ce, ina Misdahu? Aka ce gashi. Ya ce, ana bashi abinci malmala nawa ake bashi? Aka ce a ƙara masa. Ana sa man nama? Aka ce yanka nawa ake samu? Ya ce a ƙara masa. Muna so Allah mu ma ya karɓe mu. To shi yasa za ka yi rantsuwa wata rana ba za ka yi abu ba, in aka lallashe ka kaga yin yafi alheri, sai ka yi ka fara ka je ka yi abin. To shine a wannan rantsuwa kala huɗu ce ko? Kowa ya riƙe su. Wa qaulillahi ta'ala wahfazu aymanakum. Allah ya ce ku kiyaye rantsarantsanku. Shi kiyaye rantsuwa kala huɗu ne. Na farko, tun farko ma kakka yi ta in ka san ba ka kiyaye ta ba. To ka ce ba zan rantse ba. Ka rantse ka ce naki, sai na rantse dole, tunda na ce zan maka kawai ka jira mana. Kaga ka kiyaye rantsuwa, baka ma yi ta balle ta zo ta dame ka. Akwai kuma in ka rantse ka tabbata abin muhimmi ne, to kada ka yi. In ka rantse ba za ka je ba, to kakka je, ka tsaya akan rantsuwarka. Shi ma yana cikin ma'anar kiyaye rantsuwa. Akwai kuma idan rantsuwar ka kasancewa lalle za ka karya ta saboda maslahar karya tan yafi, to in ka karya tan to kai mata kafara. Shi ma kiyaye rantsuwa ne. Sannan na huɗu, kakka rantse da wani in ba Allah ba. Man kana halifan falyahlif billah. A riƙe hudun nan, wa ya riƙe yanzu yanzu nan haka? Ba zai iya maimaita waɗannan hudun da na faɗa yanzu. Na? Na farko, ibtida'an kan ma kai rantsuwar. Kaga in baka rantsuwa ma abu ba zai dame ka ba. A ce shi baya rantsewa. Kaga ka kiyaye rantsuwar ka. Na biyu, idan ka yi rantsuwar to ka tsaya a kanta, ka ware ta. Na uku, idan ka rantse sai ka ga yin abin yafi, to idan ka karya rantsuwar sai kai kafara. Na huɗu, in za ka yi rantsuwa kada ka yi rantsuwa da kowa sai Allah. Kada ka rantse da babanka ka ce na rantse da kabarin babana, ko na rantse da Ka'aba, ko na rantse da rawanin sarkin musulmi, ko da kushewar uwata, ko da kwarankwatsa, ko da tarnatsa, ko da aradun Allah. Ya ce kwarankwatsa, ai ba rantsuwa bace kwarankwatsa.
Saboda kwaran kwatsa ma halitta ce ai. Tsoron kwaran kwatsa kake, baka tsoron Allah sai kwaran kwatsa. To me kwaran kwatsar sai dai ka ce na rantse da mahaliccin kwaran kwatsa. To kaga kwaran kwatsa ta da ƙasa kenan. Wa rabbil ka'aba, me kun ka ce wa rabbil, ka ce wal ka'abati, sai ka ce wa rabbil ka'aba. Me kun ka ce na rantse da Annabi Muhammad, sai ka ce na rantse da mahaliccin Annabi Muhammad, na rantse da wanda ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kaga rantsuwa ta koma zuwa ga Allah. Wa rabbi, na rantse da Allah da ya halicce ni. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwata take hannunsa. An san ko ba wanda rayuwarsa take hannunsa sai Allah. To duk wannan mutum zai iya rantsuwa da wallahi allazi la ilaha gairuhu. Wannan ita ma rantsuwa ce har da kalmar tauhidi a cikinta. Zaka iya sa wawun ka ce wallahi, zaka iya sa ba'un ka ce billahi, zaka iya sa ta'un ka ce tallahi. Amma ka haɗa su ukun to sai ka ci da mutum 30. Saboda ga wawul kasami, ga ba'ul kasami, ga ta'ul kasami, rantsuwar ta zama uku kenan. Sabanin wallahi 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 wallahi, wannan duk ɗaya ce. Tallahi tallahi tallahi, wannan duk ɗaya ce. Billahi billahi duk ɗaya ce. Amma ka ce wallahi tallahi billahi, to ta zama uku. Haka in ka ce wallahi thumma wallahi thumma wallahi, to kowace ta zama sabuwa, saboda harafin nan da ya shiga tsakani na adafi. Summa ɗin nan da kace sabuwa kake kulla, da haka sai wani ya samu carbi yana ƙirga, sai ka gama ce Alaji daga zaman ka zuwa nan rantsuwar da kai guda 100 ce. Da haka ga miskinai nan goma goma guda 100 na shirya masu alayi, ga ko mai waina nan, ga mai kosai nan, ga mai kunu nan, ga mai, sai kowa a cika masa faranti kuma a zuba masa kunu, a sa masa kosai da waina da yaji, mutum 10 sai sun ƙoshi. Min awsadi ma tud'imuna ahlikum aw kiswatuhum. Ko Alaji dama na ga wasu da yagaggun riguna, a je a ɗinka musu riguna, riga da wando namiji, hijabi da riga mace. To wannan da a kiyaye rantsuwa ne. To sai malai ka dalili guda shida. Bayan ya kawo waccan aya sai kuma ya kawo dalilai guda shida da ke nuna dai a kiyaye rantsuwa. A dalilin an Abi Hurairah ta qal sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu alhalifu, kaga rantsuwa, man faqatun lissilati, tana daga farashin kadara. In kana rantsuwa za a yi da ta siya. Wallahi mai kyau ne, wallahi original ne, wallahi sabo ne, wallahi mai kyau ne, wallahi haka na siyo shi. Mutane suka ga gemunka, suka ga rigarka, za su ta yadda su ta siya. Za ka farashinka zai ta karuwa, amma kuma wannan yawan rantsuwa kuma ya ta shafa albarkar. Shi yasa sai ya faɗa ɓangare na biyu, mamhaqatul lil kasabi. Can man faqatun mai ɗaga farashin kadara saboda ana rantsuwa, sannan mamhaqatun lil kasabi kuma tana shafe albarkar tattalin arziki. Mai rantsuwa zai ga kamar yana samun kuɗi, amma Allah ya turo masa jaraba, kamar mai cin kuɗin ruwa ne. Zai ga yana ta bayarwa ko yana karɓa, yana ta ɗagawa, yana ɗagawa. Ranar da ya tashi rushewa, ranar da ya tashi rushewa ya ka tausaya masa. Akwai fa wanda ya mutu, iyayensa suna kuka na rasuwa da shi, sai ga takardu daga banki cewa kwana nawa suke so a ba su su fita daga gidan. Ya sa hannu ya ba da gidan, collateral kuke kiransa komi collateral, ya babba da gidan, ya ba da rumfunan komai na gidan, ashe duk a aro suke zaune, ba gado. To so da kai kana ta masa murna yayi arziki, ashe arzikin yana hannun bankuna. Ya ji ya ciwo kuɗin ruwa bai fi miliyan ba wataƙila ya ci, amma ya zo miliyan 100 kafin ya biya. Shi yasa ya ce alhalifu rantsuwa. Kuma akwai ɗan kasuwan da komai sai ya rantse ma. Akwai wanda hana shi ce ka daina rantsuwa. Ita kasuwa akwai cin riba, akwai faɗuwa, akwai mai da kuɗi. Me na rantsuwa? In ka siyo 1000, ka siyar 10,000 fa ba cuta kai ba, in dai har mutum ya yarda ya siya haka. Ba ana siya abu miliyan 1 kuma miliyan 10 ba? A ka ce miliyan 1 na siya amma ban 10 ya mun tsada, to tafi mana, akwai mai so a haka. Me sai ka wani rantse? Ka rantse haka ka siyo ko ba haka ka siyo ba, ka rantse ba za ka siya ba kuma daga ba ka siyar. Wallahi in na siyar haka na faɗi, ƙarya yake wallahi. Bai faɗin ba. Wallahi haka na siyo shi kuma ƙarya yake, ba ka yi siyo ba.
Wallahi ba zan siyar haka ba, kuma in ya ji wuta zai siyar. So da haka ka cire rantsuwa a cikin kasuwancinka kawai. A yi ciniki kawai malam, sirri ne kasuwanci. In ka samu ƙwararre, in ba ka samu na maka da ke hancinsa, in ka samu ne da ke hancinka, in ka samu gogagge a ta bugawa, in ka samu gogagge irinka a ta bugawa, in ka samu wani kuma laɓo-laɓo kama kamas, in ya dawo shi kenan bai dawo, in ya dawo ya ce kai ashe abin nan 2,000 ne ka siyan min 20, ce to yanzu ya za yi, wallahi kuɗi na nake so, a to bari in ma rage a tunda ka gano. Shi sa Adam sai ya ce ku ban mutane a gafalar su, Allah zai arzuta shashin su da shashi. Ai da ba dan ana cirewa ba wanda zai je kasuwa. Wanda ya zo siyan ka gaya masa yadda ka siyo, ai ba ka ci riba ba. Shi ma ka san nawa zai siyar? Wani da kake ga ka da ki hancinsa ka siyan masa 20, shi kuma ya tafi 50 zai siyar. In ka ga bai dawo ba to shi ma ya samu wani mai hancin ya rafka. Ka gani? To saboda haka rantsuwa gaba ɗaya, alhalifu rantsuwa manfaqa tana ɗaga as-sil'a kadara, mamhaqa kuma tana shafe alkasab, tattalin arziki, kasabinka sai ta shafe shi. Da haka kenan ka daina murna karanka ya kama zomo. In kana ta rantsuwan ƙarya kuɗi na taruwa, to ka jira jarabawa Allah sai ya fidda wannan rantsuwan ƙaryar da kake a ciki. Ko kawai kana nan sai ka tara miliyan 5, sai a ce wallahi ƙodarsa ta samu matsala. Nawa ne? A ce miliyan 25. Wannan kuɗin da ka tara duka sai ka je ka sai wata ƙoda, ko ka je a maka da san ƙoda, sai ga an kuɗin ya cinye. Ko sai ka yi wata oda sai a ga tirif an kame ta. Ko sai ka tara abin sai wani bala'i ya zo ya afka masa. To shi yasa kawai mutum ya dogara ga Allah ya daina rantsuwar ƙarya. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito. Wannan shine hujjar malam ta farko akan a daina yawan rantsuwa. Amma nan ya shafi ɓangaren kasuwanci ne, da haka zaka faɗaɗa shi cikin harkokin rayuwa. An Salman anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala thalathatun la yukallimuhumullah. Da amma sun shiga uku. A ce Allah ba zai magana da kai ba. Na biyu, wala yuzakkihim. Duk wata tsafta da tsarki cewa a zunubinka a can an wanke an babu su a ciki. Sun yi asara. Walahum azabun alim. Kuma duk da haka sai an musu azaba kuma mai raɗaɗi. Shi alimun wato sai irin kana ciwon haƙori, ko kana ciwon karkare yake na hannun nan, ko kana ciwon ido, ko ciwon ciki. To yadda in dai ka taɓa gamuwa da ɗaya daga cikin waɗannan wanda suke hana baccin nan, ka juya nan, ko irin ciwon baya ɗin nan, ko makamantansu wasu gurare dai masu raɗaɗi, to irin wannan in yayi nisa sunansa alimun. To azaba za ka dinga jinta a jikinka, nan kowa bai ga komai ba, amma can cikin cikinka musifa kake ji. To shine alimun. To irin azaba da za a yi musu kenan. Allah ya tsare mu. To su waye waɗannan mutane? Allah ya sa ba ma ciki. Ushaymidun zani, dattijo mazinaci. Ushaymid asali shine wanda a gashinsa akwai fari akwai baki, kamar an cuɗanya baki da fari, ya fara zama babban mutum kenan. To kuma yana zina. Me ya haɗa dattijo da zina? Kaga na farko sha'awarsa ta yi ƙasa saboda shekaru sun tafi. To in ka ga dattijo yana zina, to ya ɗauko ta ne tun yana yaro. An taɓa kawo mana wani mutum ɗan shekara 70 yana ma yara ƙwaƙwale. Ƙarfinsa ya ƙare, shekarunsa ya ƙare, sai ya kira yara su kwanta a gabansa yana sa musu hannu a gaba. A wata kasuwa a kawo shi a kashi, na kalle shi. Yan hizba suna, oh, ya dattijo, na ce, tare suka taho. Ba yanzu ya fara ba, sai da ya wannan shekarun har ya zama kakanmu ya fara wannan tsiyar ba. Tare suka taho, da shi da zinar tare suka taho, shi yasa ta kasa rabuwa da shi, ya kasa rabuwa da ita, saboda tare suka tsufa. Dama ai saurayin banza shi yake zama dattijan banza kuma ya zama tsohon banza. Amma can farkon aka yi gini mai kyau, to ƙarshen ma yana yin kyau. Shi yasa ce wa shabun na sha'a fi ibadatillah. In ka tsaya kai wa ƙuruciyarka gini mai kyau, sai ga Allah ya taimake ka, tsufanka ma yayi kyau.
Saboda haka ku gani wai ba haka kawai sai da ya tsufa ya zo ya shiga lalata ba, a'a, lalata ya ta yi, ya ta yi lalata, ya ta yi lalata har ya tsufa tare da lalata. Shi yasa yanzu tunda ba zai iya ba, to zuciyarsa har yanzu tana sha'awa ko da a yi ya gani. Shi yasa ka ga wani ai shi ko bai laifi ba yana sha'awar ya kunna ya ga ana yi. Yanzu wani saboda lalacewa sai ya je ya subscribing ya ɗauko blue film yana kallo. Ka san ba lalatacce irin wannan. Wani ne fa yake yi, ba kai kake yi ba, amma saboda lalacewa na wani ma daɗi kake ji in ka kalla. To me amfani wani yana yi kai kana jin daɗi? To saboda haka wannan idan zuciyar mutum ta lalace ne ya ga ba zai iya ba, sai ya dinga sha'awar a yi a gabansa ya gani. To wani haka fa zai tsufa ya cika wayarsa da irin waɗannan fina-finan. Shi bai yi ba amma yana son ya ga wani yana yi yana kallo. To Allah ya tsare mu. Ushaimidun zanin kenan. Mu dama annabi ya ce alayhi salatu wassalam, alƙiyama ta kusa tashi, zina za ta yawa, saboda za mu ci gaba da cin abinci mai daɗi, shi kuma abinci mai daɗi mai sakin jiki, mai lausasa jiki, mai sakin jijiyoyi, shi kuma sai jiki ya taɓar-taɓar, shikenan sai kuma sha'awa ta ƙarfi, sai kuma mutum ya dinga neman inda zai aje sha'awarsa. Bisa ga yanzu zina ta zama kamar ruwan dare. Wallahi ba kyau fa, ba kyau. Ba ga matan auren ba wanda suka fada ciki, ba ga zaurawan ba, balle ba kuma ga 'yan mata. Kwanan na aka zo wata ta ce min, malam, bari in gaya maka wani abu da ake yi. Kuna nan kuna ta neman gidan karuwai, gidan kaza, an daina karuwanci a titi. Yanzu subscribing ake yi. Na ce ko? Ta ce bari in turo maka wani site. Sai na sa wani ɗan hizba a hizba, na ce da Allah je ka kai rijista nan. Da ya je ɗan hizban ya shiga, sai aka buɗe masa, aka ce ba da 5,000 na membership. Sai tura 5,000, sai aka yi subscribing, sai aka bashi, sai ya shiga, aka ce you are welcome now, you are now member. To da member ɗin kuma akwai group group chacha cikin group ɗin. Sai aka ce ina yake so a saka shi kuma a ciki. Shin ɗan luwaɗi ne shi ko ɗan maɗigo ne shi ko kuma ɗan zina ne? Zinan ma babi uku, da matan aure yake so ya yi ko da 'yan mata ko da zawarawa. Sai ce a shi ɓangaren zina. To sai aka buɗe masa nan. Aka ce to sai an yi chatting da shi, an ga fuskarsa, an tabbatar shi ne. Sai an yi video call. To yadda aka video call da shi, aka gan shi. A ce to shi kenan. Sai aka ce to yanzu ina yake so ya biya 30,000 na kawalci. Sai kuma ya faɗi inda yake so a kamar. Suna ya tura min su a wayata nan da hotunan matan da duk abubuwan da aka diyana nan duk yadda suka yi da ita. So da aka sai ta ce to yanzu, sai ce shi matan aure yake so. Sai aka ce to yanzu akwai guda 10 a hannu, amma sai dai ya yi oda biyu. Sai aka turo masa hotunan matan aure guda 10, suna nan muna da su guda 10. Ta turo ta ce to sai kuma bikin a ina yake so a kai masa su. Akwai 'yan adaidaita sahun da masu motocin da su kuma aikinsu, je ka can unguwar ka ɗauko wance ka kai ta can, ɗauko wance daga can ka mai da ita gida. Akwai waɗanda suke wannan odar. Sannan in kana in baka da guri, sai ka faɗi wani hotel kake so, sai su buga manajan hotel ɗin, sai su yi maka oda. Muna son ɗaki mai lamba kaza, za mu kai wata yarinya. In ka ga sai a ce maka to shikenan, yanzu ka da ka je reception kawai a baka mukulli, tana nan tana jiran ka a ɗaki mai lamba kaza. Da ka je reception kawai manaja sai zira maka mukulli, kawai sai ka wuce sama, an gama komai. Sun biya maka hotel ɗin, sun kama maka ɗaki, sun aje maka matar. Har ma kana son abinci ma za a iya kai ma abinci, ko za ka zo da abincinka. Akwai wani ya ce maka 6 to 6. In matan aure ne za a ce to su fa ba a daɗewa da su saboda mazan su kasu dawo ba sa gida. Saboda haka su short time ake da su, 2 hours ne, 3 hours, in yayi nisa 4 hours. Kuma evening abin nan hours ne, babu night hours. Sannan wacce za ta kwana kuma za a gaya maka 6 to 6, A awa 12 kake da shi da daddare ko awa 12 kake da shi da rana, ko 6 hours kake so. Mala abin na riƙe baki ranar da ya tuttura mu abubuwan nan, in na bacci na rufe ido na ma sai ya buɗe. In na rufe ido na ne baccin yake zuwa, kawai sai ga idon ya buɗe da kansa. So da abin da na gani na tashin hankali. Sai ce to yanzu a turo masa kuma 'yan mata. Sai aka turo guda huɗu, su ma hotunan su yana nan. Aka turo guda huɗu. Aka ce su kuma huɗu aka samu yanzu wanda suke already a hannu. An mata waya, ke akwai dabarar da zaki ki fito daga gida ki ce babanki ko ana biki ko ana suna ko ana kaza, ko zaki je karɓo wata takarda ko zaki je ganin ƙawarki, tunda iyaye ba ai ga gaya musu ake za ta tafi karuwanci ba. In ba zawara ce haka. To sai aka tura masa 'yan mata huɗu, aka tura masa mata aure 10. Kuma mai yin wannan abin an rasa a wace jiha take ne. An yi ta ƙoƙarin bin layin ta ma a gano a ina ma take, ya gagara. A Kano take, a Kaduna take, a Abuja take, a ita kawai wannan haɗe-haɗen take yi. Su kansu matan ba su san wace ce ba, su ma shiga suka yi suka yi rijista. In an kama su ma ba su san wace ce take wannan haɗe-haɗen ba. Sun yi wani networking, sun yi wani dabara. Abin yanzu kana jiran mace ba za ka ga mace akan jiya ce kai gari yayi kyau yanzu duk ba mata duk ashe sai sun koma social media, sun koma TikTok, sun koma can, anan ake haɗuwa. An koma sai a ce to mu haɗu a shop kaza ko mu haɗu a guri kaza. Har su kan sai a ce to me kwanki zauna fa kina karuwanci za a gane ki wajen salon ko wajen sai da magani ko wajen sai da takalma ko wajen sai da jakunkuna. Sai ya zama nan in suka zo za a ɗauka kwastoma ne suka zo. In ka zo sai a ce maka to na zo siyan jaka, me laifi za ka ce na me ka gani tare da ni, me ka gani, jaka ce ga ta zan zo siya. Ba ka da evidence, ba ka da evidence, ba evidence, eh? Babu sai Allah. So da ka kamo yarinya, shi yasa yanzu waɗanda suke karuwancin sai a ba su jari a ce kawai abin da zaki kama kanti. Shi wannan abin zaka ga ai ba shi yake ba da kuɗin da ake siyan motoci da iPhone 16 da kaza. Wannan kantin kai ku kanti nawa gare ku? Wani irin mu'ujiza ce na kantin? Kantin da ake sai da mai, man gashi, ko kantin da ake sai da maganin ƙarfi, ko kantin da ake sai da takalma ko jakunkuna, kuma da motan miliyan 60, miliyan 40, miliyan 30, miliyan 10, miliyan 15, kuma da iPhone ta miliyan 6, ta miliyan 5, ta miliyan 4. In haka ne ma sai mu bubuɗe kantunan. Da ma kai ka san wannan kantin mafaka ce. Ba yadda za ka yi kuma ka zo ka kama mutum yana sana'a. An fito da wasu code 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 na in ana iskancin da wani code ake wanda code ɗin ma ba za ka gane ba, sai in na ciki ne yake son ya taimake ka ya gaya maka me yake ciki. Kamar yanzu wannan wata ce kawai ta ji wa'azi sai ta ce bari in nuna muku wani abin da ba ku sani ba. Don Allah ina muka sa kanmu. Ta yanzu wannan ma hatsarin wannan hotunan da aka tura yanzu dole sai dai mu ɓoye su mu ma. Saboda yanzu da za mu sake su a social media, wani zai ga matarsa, wani zai ga yarsa, wani zai ga kanwarsa, wani zai ga babarsa, wani zai ga yarsa. Kuma kai baka sani ba, ka taho kasuwa ko ka tafi makaranta, matarka tana fita karuwanci baka sani ba. Kai da ganin yan matan nan ka san daga gidajensu suke, da ganin matan auren nan ka san basan su ba sani ba. Shi yasa ai ta wa'azi, ai ta ilmantar da mutane, ai ta ja musu Allah, ai ta haɗa su da Allah. Mai tsoron Allah sai ya daina. Kuma an gane yanzu da mutum yana barna da katin kare sai ya tafi a yi masa court order, sai a turo ma takarda kakka kama wannan, in ji kotu. Ya za ka yi? Ko kana kama shi sai masu yancin ɗan adam su zo. Shi yancin ɗan adam na wato dama an ƙirƙiro shi ne domin a ba wa ɓarna mafaka. A ba wa ɓarna mafaka. Ko almajiri ka gani a hanya ka kwashe su sai a ce ka taɓa yancin ɗan adam, ka ba su su lalace. An taɓa mace ta ce ina da yanci. To dama yancin kamar 'yan luwaɗi, 'yan maɗigo, 'yan auren jinsi, lalatattu, fitsararru, Kusan su aka fi sai a gida a ce ana dukan mata, ana duk wahalar nan da muke fa a waje, a ɗaura mutum saboda matarsa, mutum ya bushe saboda matarsa, ko gumi baya kamar kadangare. Wallahi wani dako yake yi, wani tura amalanke yake yi. Duk abincin nan an tattara abin nan gabaki ɗaya gida ake kaiwa. Amma kowane sai ya zo ya kafa tuta ya ce wai domestic violence, ana cin mutuncin mata a gida. Wato ubansa yana cin mutuncin uwarsa kenan. Abin da yake nufi kenan. Da an sami kes ɗaya ko biyu ko uku wanda ko duk duniya ana samu, sai a yi ta misali da waɗannan kes ɗin guda biyu. Da an samu wani ya yi rashin mutunci ya mamari ba ta sai ya daddake ta, sai a mai da shi misali a ɗora mana gaba ɗaya. Amma an samu wanda ya yi kirki, ya yi wa matarsa mutunci wanda suka fi yawa, sai a yi shiru. Amma da an samu ɗaya to ya zama abu misali, a ce ai ga wata ma ɗazu ma kake tura min wata abin tausayi, irin waɗannan ƙungiyoyin sun sa yarinya fa fyaɗe aka yi mata, wanda an mata fyaɗen nan abu ya wuce, ba wanda ya sani. Amma wasu ƙungiyoyi suka ce wai ta zo ta yi bayani ta bayyana fuskarta, kamata ya rufe idanta. Yanzu wa zai zo ya aure ta wannan yarinyar? Ta gaya wa duniya cewa mata fyaɗe. Kuma wasu ƙungiyoyi ne za su ɗauka su je su kai su ce ana yin fyaɗe a Najeriya, domin tura su ƙaro musu kuɗi, su ce za su protecting ɗin matan da suke irin waɗannan. Saboda an samu ɗaya, to da matan ɓoye fuska suke, su ce a su ci su bayyana fuska sa yancin su ne, an masa fyaɗe su ne haƙƙin su. Kuma ba kotu an je kotun nan abin lalacewa yake, kaso 75 akwai alƙalan da suke jajircewa an kawo mutum ya yi fyaɗe su hukunta shi, amma wallahi ba a hukunta kaso 10 cikin 100. In aka wa goma goma hukunci to 90 sun fita. Sha zuwa ce sai lauya ya ce na'am, lokacin da aka yi fyaɗen nan ka gani, eh, to koriyar riga yake da ita ko yalo, a gabas yake ko a yamma, sama yake kallo ko ƙasa, daidai ƙarfe nawa ne, kai ko me ka gurin, sannan a tsaye ne ko a kwanci, sai ka ce to babu da ranka ya daɗe ba dalili, duk ya rikice ya kasa ba da amsa, saboda haka ina so a saki wanda nake wa wakilci, in an je lahira a ɗaure shi. Shine ko? To, saboda haka Allah ya sauke. Wa ailun mustakbir, da talaka mai girman kai. Kai mai haɗa talauci da girman kai ne? Ka bari ma kai kuɗi ko kai karatu. In ka ga malami yana girman kai wuta za shi, to ƙara shi yana da ilimin da zai girman kan ya tafi wutar. Ina ce duk sanda ka ƙara ilimi su kira guda baka ji zuciyarka ta sauka ba, to wallahi ilimin nan wuta zai kai ka. Duk sanda kake karatu kana ƙara karatu kuma kana jin isa, to karatun nan wuta zai kai ka. Amma in ka ƙara ilimi sai ka ji kuma kai ba kowa ba ne, kana ƙara ilimin kana jin kai ba kowa ba ne, to ilimin aljanna ne. Haka in kana yin mulki, kana jin mulkin nan kana daɗa samun fawa, kuma kana daɗa kallon fawa Allah kana rena taka, to aljanna wannan zai kai ka. Amma in ka ji cewa ka isa, ka tumbatsa, to Allah akwai inda yake so ya kai ka ka faɗo, saboda gwargwado da kai nisa da yawa, gwargwado da aka ji ciwo in ka faɗo. In ka faɗo kusa kusa ba za ka ji ciwo da yawa ba. Sai Allah ya kai ka koli koli an dai kuma abin mamaki, in kai sama da yawa na ƙasa suna gano ka ne kamar sauro. Don Allah ya sako ka, to sai yanda ka dire. To shi yasa talaka da girman kai ba shi da wani amfani, ga talauci ga girman kai. Amma ta yi ka yi ɗan tawazu ko ma ko wani taimakon ka ayi. To wannan shi ma ba za a kalle shi ba, ba za a tsarkake shi ba, yana da azaba mai raɗaɗi. Wa rajulun ja'ala Allah bida'atahu, da mutumin da ya sanya rantsuwa da Allah shine kadararsa. Da ya haɗu da kai, wallahi tallahi ban karya ba, wallahi tallahi ban ci ba, wallahi tallahi haka na kwana, wallahi tallahi ba ni da lafiya, wallahi tallahi na ita take sa zuciyarmu ta karaya mu yi masa. To sai ya ga cewa to tunda jama'a sun yarda da wallahi tallahi, to shi kuma wallahi tallahi na ita ce jarinsa. Duk inda ya je sai ya ce wallahi tallahi. La yashtari illa bi yamini. In siya zai, wallahi tallahi abin nan da kaga iya kuɗin kenan. Kuma yana da wasu. Da aka ce to ga wata kadara, sai ya ce to akwai kuɗin makoci na da ya aike ni, bari siya da su. Kai Allah sauke.
La yashtari illa bi wala yabi'u illa bi yaminihi. In an zo siye sai an yi rantsuwa, in an zo siyawa sai, wato gaba ɗaya yaminahu shine bida'atuhu. To wannan Allah ya tsare mu, shi ma hatsari ne. Na huɗu, hadisi na huɗu fi sahih an Imran bin Husayn, khairu ummati qarni. Annabi ya ce ba taɓa yin al'umma da ta kai wacce na rayu da ita ba. Malam, ga Jibrilu na sauka, ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ga Alqur'ani, ga makaranta Annabi, ga sahabban Annabi, ga malami, ga makaranta, ga ɗalibai, ga darasi, ga hasken da Allah ya zuba wa zamanin saboda Annabi Muhammad yana ciki. Wanda ya faɗo a wannan zamanin ya yi imani ya fi kowa, wanda ya faɗo a zamanin nan bai imani ba ya fi kowa asara. Shi yasa Abu Jahil da Abu Lahabin suka fi kowa taɓewa, saboda sun ga Annabi. Shi Abu Jahil aka ce, zo Abu Jahil zo, wai kai me yasa ba za ka musulunta ba ne bayan ga hujjoji nan a bayyane? Sai ce yawwa, ni da su ƙabilanmu suna yin tserereniya, in suka yi ɗaya suka wuce mu sai mu ɗaya mu kamo su, in suka yi ɗaya suka wuce mu sai mu ɗaya mu kamo su, sai da muka yi kunnen doki sai suka ce ga Annabi a cikinsu, to mu me za mu kamo su kenan? Sai ce dalilin da yasa ba zan musulunta ba kenan. Innahum la yukadhibunaka walakin adh-dhalimina bi ayati la yajhadun. Aka ce kaga annabin nan, ka san shi, ka san babansa, ka san babarsa, ka san gidansu, ka san danginsa, a cikin ku ya girma har ya aure, duk ba wanda yake zarginsa da komai. Me yasa zai ce Allah ya ce ka ki yadda, Abu Jahil? Ya ce to ba a nan take ba. Da kabilanmu da kabilar su tsere ake yi, su wuce mu da ɗaya, mu wuce su da ɗaya, mu wuce su da su wuce mu da ɗaya. Da muka yi kunnen doki muna neman me za mu ƙara, sai suka ce wa fina rasulullah. To da me za mu kama su kenan? Sun wuce mu kenan fara ba da ci. To wallahi ba zan yadda ba. Ka ji abin da ya kai shi wuta, shi yasa ya fi kowa asara. Shi kuma Abu Lahabin ai baffan Annabi ne alayhi salatu wassalam, da babansa da baban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mahaifinsu ɗaya, duk ƴaƴan Abdul Muttalib ne. Aka ce kai kuma me yasa ba za ka karɓa ba? Yace ina dattijo, ina da shekaru, a turo ɗana in je in kwanta a gabansa, wallahi ba zan ba. Yi za ga mafi yawa masu rigima da malami a unguwarsu yayyansa, na'am, eh, iyayensa masu shekaru ce, yanzu wannan yaron kai yaushe ka ma yi sa wando ne tukunna, yaushe ka sa wando? Akwai wani muna sai muna karatu da ɗalibai a gida, in yanzu ce Aminu, in ce aka raba kalla, in ce aka raba kalla Aminu, sai in taso in ce aka raba kalla. Shikenan dama gaisa za mu. In ce na gode aka raba kalla, sai ya za ka yi da shi? Sai ɗalibai su ce wai shi wannan wai kawai ba zai wuce ce assalamu alaikum ba sai ya tsaya wannan. Nace to ai ya Shu'aibu fa, aminin me ana ya Shu'aibu ma da kau kasira min ma taqulu, ba title, duk wani mukami babu, ya Shu'aibu ma na kau kasira min ma taqulu, ba yadda zaka yi da su akrama kalla, haka za a tafi. Shi wani saboda kusancin nan gani yake tunda dai kuna kusa, kuma shi wanka ne, shi babbanka ne, a gabansa kuka sa wando, kuka yi kokawa, kuka yi bal, kuka yi kaza, kuka yi wasa, duk ya san ƙuruciyarku, to ba dama daga baya ku zo ku ce kun zo da wani abin da zai karɓa. Sai ta ganin ku banza haka kawai, kuma haka ba yadda za ku yi da shi. Ba nan suke nan aka yi musu kaciya a gaban mu fa, a gaban mu aka yi musu shayi. Tunda a masa shayi a gaban ku, to ba za ku zama komai ba kenan. To shi yasa girman kai Allah ya raba mu da shi. Thumma allazina yalunahum. To Allah bai tsaye da abin ba sai da hucin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo karni na biyu. 100 ta ƙare, to 200 ma sun samu wannan albarkar. Tunda ba annabi a ciki ba sahabi. Amma saboda kusancinsu da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai, sai huci da tiririn wannan albarkar sai ya zo ya haɗa da su. To su ma ba ƙare ba. Thumma allazina yalunahum, su ma na ƙarni na biyu sai da wannan tiririn hucin albarkar na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce ƙarni na ɗaya ya shiga ƙarni na biyu.
Su ma na uku, don a wata ruwayan har sai da aka je na uku, bayan na annabin guda uku a bayansa, bayan na annabi guda biyu a bayansa. To ruwayan uku ma ta inganta cewa bayan karnin Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 300 a bayansa su ne suke zama haka. Wasu ce 60 60 ne sau uku, wasu ce 70 70 ne sau uku, wasu ce 80 sau uku ne, wasu ce 100 sau uku ne. Ya zama 100 sau huɗu kenan, har zuwa shekara ta 400 za a yi ta samun alkhairi. Daga nan kuma kowa zai sai abin, sai kaga mutanen kirkin ne kaɗan. Da an kai abin tsiya duk gari sai a san ka, saboda kowa mutumin arziki ne. Yanzu ne kuma kai abin kirki duk gari sai a san ka. Ba wani ya yi tsintuwa ba aka yi ta buga shi a jarida. Dan ka yi tsintuwa da wani abu da wani abu ne, ka yi tsintuwa ka kai. Amma yanzu yi tsintuwa a kai hero yake mai da mutum, a ta buga shi a jarida ana hira da shi. Me za ka ce? Ce alhamdulillah, salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Da farko dai ina gode wa Allah. Tsintuwa fa kawai har ya zama hero, eh, ya zama shehi saboda ya yi tsintuwa ya mayar. Da ku tsintuwa mun yi lokacin da wallahi in ka ɗauko abu ka zo gida da shi sai ka mayar. Ko abu aka baka ka karɓa, iyayenmu sai ka faɗi wanda ya baka. In ka kuskura ka karɓa abu a hannun babba, in ka zo gida sai an gaggaura maka mari. In ko ka ɗauko abu bayar da shi, in an ganka da aboki ina ka samo shi. In an ganka ba hula a rankwashe ka. In an ganka ci abinci da hannun hagu a buge hannun hagu in ka sa hannun hagu. An ganka ba hula a tema faɗa. In kai zama ba daidai ba kai dafe a buge hannun. In babba ya miƙa maka abu ka sa hannun hagu ya maki hannun hagu. Kowa baba ne, kowa yana ma tarbiya. To yanzu ma an zo an ce ma banda duka. Muna nan muna aka ce banda faɗa. Yanzu kuma an ce banda zara ido. Nan gaba sai dai an ka dinga haba ɗana ko za ka yi sallah ko nan gaba waƙa ma za mu dinga musu, muna gaya musu falalar sallah. Allah ya sauƙi. Abubuwa suna ta caccanza, mu mun zo daidai gurin canjin ne. Mun ɗan ga wancan, mun ga wannan, mun faɗo a tsakani. Shi yasa muke iya faɗa abin da muka tarar da kuma abin da muka ga ya canza. Wanda ya rayu a nan gaba ɗaya ba zai gane ɗan wancan da muka ɗan taɓo ba. Wanda ya rayu a can ko ba zai san wannan musifar ba. To mu mun zo daidai kan tsakiyar layin canjin. Daga lokutan mu 1980 ɗin nan zuwa yanzu muka fara ganin canje-canjen. Yasa wanda ya rayu daga wannan lokacin zuwa wannan shekara 40 ɗin da wani abu zai ta faɗar abubuwan da ya sani da da wanda yake ganin canji yanzu. ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. قال عمران فلا أدري أذكر بعد قرنه مرتين أو ثلاثة. To amma ruwayar dan Mas'ud ta ce hudun ne. Thumma inna ba'dahum. To ga inda tsiya za ta fara nan. Sannan bayan su qauman yashhaduna. Akwai mutanen da suke ba da shaida wala yustashhaduna, ba a nemi shaidar su ba. Wa yakhununa, sannan ha'inci zai yawa. Wala yu'tamanuna, ba a amince musu. Ha'inci annabi zai yawa. Ha'inci a karatu, ha'inci a mulki, ha'inci a kasuwanci, ha'inci a aure, ha'inci, ha'inci, ha'inci zai shiga ko ina, zamba za ta yi yawa. Wa yunzaruna, mutum ya dinga ɗaukan alwashi, wala yufuna, baya cikawa. Wa yazharu fihim simanu, sannan duk abin da zai sa ƙiba ya sa lalaci shi zai fi yawa a cikin jama'a. An daina motsa jiki, an daina ƙiyamun laili, an daina saumar nahari, tsayuwar dare da azumin rana duk sun gudu. An baka 2 gig, an ce night pre night call. So da haka sai ka rasa ma ina za ka shiga, kana ƙoƙari ka cinye 2 gig ɗinka kafin gari ya waye, ka faɗa can, ka faɗa can, ka faɗa can, ka faɗa can, ka faɗa can. Ba zikiri, ba addu'a, ba salatin annabi, ba istighfari. Alqur'ani duk an sa shi akan taga yayi kura. Kai, Allah ya tsare mu. Hujja ta biyar, wa fihi an ibn Mas'ud a cikin Sahih al-Bukhari dai anna Rasul qal khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina thumma yaji'u qauman. Sai wasu mutane su tasbiqu shahadatu adihim yaminahu. Wato da rantsuwa da shaida suna tafiya tare, amma sai rantsuwar ta riga shaida, shaida ta riga rantsuwar. Ma'ana da shaida da aikin shaida da aikin rantsuwa zai zo ya cakuɗe. Kamar aikin lauya yanzu da ake yi, da aikin ba da shaida, da aikin kotu, da aikin alƙalai.
In ka gamu da alƙalai suna gaya maka irin wahalhalun da suke sha wajen gabatar da shari'a, ka tausaya musu. In ka samu lauyoyi, in kana kwatanta gaskiya a cikin alƙalai sai ka zama mujiya. In kana kwatanta gaskiya a cikin lauyoyi sai ka zama gaskiya, sai ka zama mujiya. In kana kwatanta gaskiya a cikin 'yan kasuwa sai ka zama mujiya. In kana kwatanta gaskiya a cikin 'yan siyasa sai ka zama mujiya. Duk da mai gaskiya ake sai ka ga ba son sa ake ba. Ya ce to kai, har ma yanzu an wayi gari masu gaskiyan ma tarko ake musu. Ya ce mu zai wa haka? Shikenan, me ya fi so? Ya ce mace, to a samu wata galleliya kyakkyawa a kai masa, a ce ita ce sakatariya. Malami na ce ta zo fatawa. Ya ta zo, malam fatawa nake da shi. Ta sha jambaki, ta sha jagira, ta ɗaɗɗaga mamanta, ta karkace abin nan, ta fito da gashi, wai fatawa ta zo. Ka rasa to me fatawar a ciki? In kuɗi ne sai a ce to a bi shi ta kuɗi, a ji a yi masa bidiyo da wata mata, ko a masa bidiyo ana ba shi kuɗi, ko a masa bidiyo ana masa kaza. To sai a ce to yanzu kai ma an kamo ka, kai ma in ka sake cewa mun ci, kai fa so ɗaya fa ka ci, kai ka ci so ɗaya ne an maka bidiyon ɗayan da ka ci, to wannan ɗayan da shi za a taima barazana har ƙarshen rayuwarka. Ce in ka ƙara cewa mun ci za mu saki, in ka ƙara cewa ba mu daidai ba kai ma za mu saki naka. Wata ya ce to yanzu jama'a dai duk ana ga a haɗu a rufa juna asiri, wannan magana da a bata. Abin da ake kenan fa, duk inda gyararre ya shiga cikin lalatattu sai sun masa tarkon da zai faɗa. Shi sa wasu matan da suke karuwanci za ga sun makale wasu manya, manyan sun kasa rabuwa da su, ba komai ba ne bidiyo suka yi musu. Duk mun gano fiye bidiyo suka yi musu. Sai yarinya ta ce to a yi ƙoƙari a sa masa ko agogo ko sarƙa ko bajo ko bairo ko gilas. In kuma a ɗaki ne sai a sa gulaf mai kyamara. Yanzu komai za a iya mai da shi kyamara, har cikin ido ma ana sa kyamarar. Ɗan las ɗin kawai za a sa, tana kallon ka amma hoto take ma. Kai kuma saboda tsaba haƙuri ka kwaɓa wandon ka. Ba a gidanka ba fa, aba ma ka kwaɓa wando ba a gidanka ba. Tab! Ja mazaki ka ɗaure kankan. Allah wallahi. Zo da ka shi ke da ce sai ka gama komai ka fita ka sallame ta, sai ta je ta ɗan minti ɗaya ta turo ma. Alhaji ga sako nan. Zama ta ce la haula wala quwwata, a'a ba komai, ba faɗa zan ba, ba turawa zan ba, ba komai ba, amma na ba wa wasu ƙwararru su ajiye min. In sun ji na mutu to su saki. Yanzu kawai daidaita za mu mota nake so sabuwa Alhaji. Eh, sai to da iPhone 16 Alhaji. In 17 ta fito ma ina kamu. Sai ga mutum yana ta rawar jiki. Akwai wanda za ku je fa ofis ɗinsa, wallahi malamai za su zo su yi awa 5 suna jiransa da limamin garinsu. Amma da wata ta zo ta ce, a ga Alhaji ina sallama, sai ka ce ta shigo. Kai ka sa akwai wani abu, wani tarko ta ma Alhaji ta kama shi. Ba haka kawai zai dinga wulaƙanta iyayensa da malamansa da matansa da iyalansa saboda wannan karuwan ba. Mun tarko ta yi masa. Ko ta je ta barbaɗa masa wani abu na tsafi ya sha ko ya ci. Shi yasa muna cikin musifa. Waɗannan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, mutum sai ya yi taka tsantsan, ka haɗa da addu'a da taka tsantsan. Haɗa da addu'a da taka tsantsan. To kaga yake cewa gashi nan, taji'u qaumun yaji'u qaumun tasbiqu shahadatu adihim yaminahu. Shaidarsa ta gabaci rantsuwarsa, wa yaminuhu shahadatahu. Bayan su ake su tafi tare, sai a ba da shaida a warware da rantsuwa, a ba da a yi rantsuwa a warware da shaida. Mai shaidar ka? Na gaya muku shaidu a musulunci hawa hawa ne ko? Akwai inda ake ba da shaidar, ake karɓar shaidar mutum huɗu. Wa zai iya kawo mana gurin? Inda Allah ƙarara ya ce in an zo a wannan laifin ba a karɓar shaidar mutum ɗaya ko mutum biyu ko mutum uku. Wannan abin kafin shari'a ta ɗau mataki sai an samu mutum huɗu sun gani. Mecece? Sun malam ya atu bi arba'ati shuhada. Yanzu kaga ashe kama zina a musulunci ba ƙaramin wahala yake da ita ba.
Ku mutum huɗu ma me kai ku gurin? Kuma ku hudun duk mutanen kirki, me in a gida ake wa shigar da ku gida, in a kango ake wa kai ku kangon, in a hotel ne wa kai ku hotel din, in a ɗakinsa ne me yasa ba ku ce assalamu alaikum in shigo ba don ya gyara? Eh, har Annabi sallallahu ya koma ga Allah ba taɓa kama wani da wannan sharuɗin ba, da wannan sharaɗin ba. Duk wanda kaga an hukunci a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama kawo kansu suka yi. Mutum shine zai ji tsoron Allah yayi abinsa ba shaida, ya zo ya ce ya Rasulullah zanaitu. Me kai? Ai haka, ya bi nan, ai haka, ya bi nan, ana ta kore shi yana dawa saboda tsaba imanin sa ya hana shi bacci. Yayi laifi ya kasa bacci. Wani sai je tafka laifi da daddare, da safe ya zo kuma yana ta zagin mutane. Su ko sun yi laifin sun kasa bacci. Akwai inda ake neman shaida biyu, kamar ina? Wastashidu shahidaini min rijalikum, mutum biyu sun isa. Akwai inda ake neman shaidan mutum uku, fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani. In ka kasa kawo mutum biyu maza, to sai ka kawo mata biyu, ka kawo namiji ɗaya, waɗanda a gabansu aka rubuta bashin nan na kuɗi. Mun samu guri uku kenan ko? Akwai kuma da ake neman mutum uku su ba da shaida akan wani abu da ya shafe ka. Mutum ne da mai arziki ne, sai ya zo ya shiga layin zakka. Alaji, ya ana rabawa talakawa zakka, alaji zaka shiga layi? Ce wallahi na tsiya ce. Ka tsiya ce alaji? Eh, to kawo mutum uku. Yasa Annabi sai ya ce baya halatta kai roƙo sai an samu mutum uku sun ba da shaida akan ka tsiya ce, cewa ba a ɗora tukunya a gidanka. To kaga a nan shaida sai ta mutum uku. Akwai kuma da ake karɓar shaidan mutum tare da rantsuwa. Shaida tare da rantsuwa. Misali, mutum ne ka ba shi kuɗi amma mutum ɗaya ne a gurin, ba a samu sharaɗin ya cika na shaidun ba. To in ka zo ka ce ina bin sa, alƙali ce kana da shaida? Ai ga rubutu. To ina ragowar shaidun? Babu. Sai ce to haɗa da rantsuwa. Shine shahidun wa yaminun. Akwai kuma da ake karɓar shaidar mutum ɗaya ƙwallin ƙwal. Ina ne? Wajen ru'yatil hilal ko? Wajen ganin wata. Abdullahi dan Umar ya ce fara'aitu fa akhbartu Rasulullah anni ra'aitu fa sama wa amara an-nasa bi siyami. Naga wata, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na ga wata, ya ɗau azumi, ya umarci mutane su ɗau azumi. Akwai inda ake karɓar shaidar mace ɗaya ƙwalma. Ina ne? Akan harkar ciki da haihuwa. Idan mutum ya mutu, sai ya mutum ne ya mutu ya bar biliyan 1, bai da uwa, bai da uba, bai da 'ya'ya, sai mata da ciki. To wannan cikin sai an bai security. Yana da shaƙiƙai, yana da li'abbai, yana da li'ummai. Babansa ya mutu, babarsa ta mutu, sai ya ban matarsa da ciki, kuma biliyan 1 yake da shi. Idan ɗan nan ya zo ya yi kuka, ya zo duniya ya kuka, to da shaƙiƙan da li'ubban da li'umman duk sun faɗi, duk ba mai gado, duk ya kore su. Yanzu wannan cikin in ba security aka bashi wani sai ya ji ya naushe cikin wallahi. Ko hatta abinci alkali ɗauke ta zai gaba ɗaya, canza mata gida, ya canza mata unguwa. Sai ya samu nas wacce aminta da ita, ta je ta zauna tare da ita. Duk abincin da za ta ci sai an ɗanɗana, sai an bata security, saboda wannan ɗan cikin zai haɗa rigima. In ya zo da rai ya kai da shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai. In ya zo ba rai, to shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai dukiyarsa ce, ita kawai za a sallame ta ne da nata haƙƙin, sai kuma a raba musu gaba ɗaya. To kaga ya shiga wata boda mai hatsari. To wannan nurse da za ta shiga ɗakin haihuwa, alƙali zai aje nurse ɗinsa amintacciyarsa. Lokacin da yaro ya fito sai ya atishawa, sai ya yi tari, sai kuma ya mutu. Kaga ya zo da me? Ya zo da rai. To yanzu gadon dukiyar nan tasa ce gabaki ɗaya, sai da ya ci gadon sannan ya mutu. To yanzu shi kuma yaron masu cin gadonsa za a nemo. Idan kuma ya fito ba rai, to yanzu bai tara kowa ba, kamar babu shi ne. Sai a sallami uwarsa da nata Tumuninta. Ita ma kuma natan zai iya yin hawa ko ya ƙasa. In ya zo da rai, to natan ya tashi daga 1 over 4 ya koma 1 over 8. In kuma ya zo ba rai, to ya sako ya zo 1 over 4. To wannan yaron ai kaga yana bakin boda, dole a samu security. To wannan nurse da za ta je wajen haihuwa din, to da maganar ta alkali zai dogara. Ita ma kuma sai an nemo mai amincin gaske, saboda ita ma za a iya haɗa baki da ita a ce ke za mu baki miliyan 100 ki kashe mana jaririn nan ko kaki bari a haife shi. Shi yasa a nan ake karɓar. Sannan akwai inda ake karɓar shaidan ahalil kitab. A halin tafiya ne, a cikin mota ne, sai aka yi hatsari, sai wani musulmi ya ce ina son rubuta wasiya kafin na rasu. A gurin duk ba musulmi. Sai rubuta wasiya ya ce na mutu, a cikin dukiyata a ɗauki kaso kaza a yi kaza. Sai aka zo aka ga kuma duk ba musulmi a gurin, ahalil kitabu ne, kuma suka haɗu a kai, tunda ba san ma me yake nufi ba. In suka ba da wannan shaida, alƙali zai iya karɓa. Sannan akwai inda ake karɓar shaidar yara in babba bai shiga tsakaninsu ba. Yara ne suna zaune suna wasa, sai ɗaya ɗauko gatari ya sara wa ɗaya. Duk yaran sai suka ittifaki, wane ne? Duk kowa tafi gida na wane ne, wane ne? To wannan shaida an karɓe ta, dan ba za su haɗu su ƙarya ba yara. Amma idan aka ce babba ya shiga cikin su, to sai a ce a tsaya. Dan zai ce in an tambaye ku, ungo alewa, ungo alewa, ungo alewa, ungo alewa, ungo alewa, ungo alewa, ba su alewa, ce an tambaye ku ce wane ne? Kaga ya canza musu. To shi sa aka ce in lam yadkhul fihim kabirun, to za a karɓi shaidar yara. To duk waɗannan a cikin babin fa shaida ne, saboda musulunci ya kare dukiya, ya kare mutunci, ya kare rayuka. Sai aka zo duk aka lalata shaidar. Sai a siye shaidar, mutum ya zo tsaya gaba alƙali ce kai ya aka yi ne? To wallahi ina bacci lokacin. Akwai wanda ma zai jingina wa kansa laifin da ya san bai kai na shaidar ba. Ya ce ai ni lokacin ma a buge nake, ban ma san me ake ba, ina dai gurin, amma dai na ji ana nan kaza ka shikenan, ya rikita abin. Alƙali ce to tashi ka fita. To shi yasa shi kansa wanda zai ba da shaida a musulunci aka ce sai ya zama musulmi, sai ya zama baligi, sai ya zama mai hankali, sai babu adawa tsakaninku da shi ma. Akwai shahadatu tazkiya. Mutum zai iya zuwa ya ba da shaida akan ka ce ni ban yadda ma da shi ba. Alƙali ya ce me ya ja? Ya ce mun taɓa neman aure na ka da shi. Ka kuwa ba zai ce ni ne mai gaskiya ba. Alƙali ya ce a bincika, in an tabbatar akwai wannan auren, to sai a ce an yada shaidarsa. Ko kuma shaida za ta ja masa wani amfani. Mutum ne kake son ka aure yarsa, sai aka kai shi kotu, aka ce waye shaida, sai ya ce kai. Na'am. Kagan ka je ka ce shi ne ka sha. To wannan babun yana da faɗi, yana da yawa. Almuhimmu dai mu gane cewa musulunci ya ƙarfafa haƙƙoƙin jama'a wajen kiyaye su da kare su. To Allah ya sa mu dace.